Fim da masu kuɗi da masu mulki da malamai duk ganinsa suke illa ne, ba su shige su ba. Wani malamin ma fitowa zai yi kafirta ka dan kana yin fim, tare da ba za a iya hana shi ba, ba za a iya hana ba. Ga su wasu can kuma a kudu su suna yi, suna tallan Christianity a ciki. To idan a tsari na musulunci, ni fahimta ta, ba malami ba ne ni, a tsari na musulunci in ka ga barna, ka ga in ka cire barnan nan ka gyara ta, wata barnar da ta fi ta za ta zo, to kaga ka bai wannan ɗin a lallaba a kare ta.
Babu alaman gaskiya a cikin Kannywood, ba alaman addini, kuma ba mai addini a cikin su. Ni ban taɓa ganin sokanci irin wannan ba wallahi. Lalatattun mutane kamar yan Kannywood ba, yan fim. Wallahi tana farawa kwana ɗaya biyu sai kin gane ta lalace, sai sun lalata, sai sun mata kaca kaca, sai sun ɓata ta gaba ɗaya, sai sun maida ita karuwa, sun maida ita ƴar maɗigo, sun maida ita ƴar luwaɗi, sun maida ita kawaliya, sai sun ɓata ta gaba ɗaya, sai su suke ta ma duniya. A yi shooting ɗinku a ɗauke ku, wai ka tashi a bacci, har ka ga ta tashi, wai ta ɗan tashi a bacci, wai tana lalumawa ba ta ji shi ba, wai ko ya fita. Kai Allah, ya Allah ka kare Kannywood, Allah ka ruguza su, ya Allah, Allah ka wargaza Kannywood, ya Allah duk waɗanda suke ɗaure musu gindi, Allah ka mana maganin su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka raba su da Najeriya. Wallahi Kannywood masifa ne. A haka wani kuma wa'azi suke yi. Allah ya shirya da su. Wallahi su ma sun sani ƙarya ne.
Bayanan tsohon jarumin Kannywood Kabiru na Congo zai tada ƙura a kafafen sada zumunta, inda ya zo yana kare sana'ar fim, wanda harkar fim malaman addini babu ɗaya da ke tare da su akan ababe da suke yi da sunan gyara tarbiyyar al'umma, domin wanda bai da abu ta ya zai ba da wannan abun? Bi ma'ana wanda bai da tarbiyya ta ya zai ba da tarbiyya? Wanda al'ummar da dama sun sani, su da kansu 'yan fim ɗin suna fitowa suna bayyana cewar duk wata ɓarna ana ɗaukan nauyinta a cikin wannan masana'anta, duk wani kaba'ir, kamar yadda ɗaya daga cikin jarumai Abdullahi Amdaz ya bayyana a gaban hukumar Hisba a shekara da ta gabata ɗaya ko shekara 2, wanda ya bayyana cewa dukkanin wani ɓarna ko kaba'ir, babban laifi, ana ɗaukan nauyinta a cikin wannan ma wato ainihin sana'antar Kannywood. Wanda ga ɗaya daga cikin wanda yake fitowa a matsayin malami wanda mutane suna ganin girmansa, amma ya fito yana maganganu waɗanda ba gaskiya ba ne maganganun nasa, har yana cewa idan har aka ga wata ɓarna, shi ba malami ba ne, amma in aka ga wata ɓarna aka ga kau da wannan ɓarnan zai kawo wani babban ɓarna, to a bar shi a ci gaba da lallaɓawa cikin wannan ɓarnan. Ko shakka babu malaman usul sun yi bayani ko kuma bayani makamancin haka, amma yanzu tambayan da za mu yi ma shi wannan, shin idan an kau da Kannywood, an kau da ɓarna da fasadi da yake lulluɓe da wannan Kannywood ɗin, wata ɓarna ne za ta zo wanda ta fi girman wannan? Da da babu Kannywood ɗin, wata ɓarna ne ake fama da ita wanda yanzu in an kau da Kannywood ɗin wata ɓarna za ta bayu? Maganansa yana nuna cewan ita Kannywood ta toshe wata babbar kafar ɓarna ce, domin cewa suke suna wa'azi, suna faɗakarwa, kuma su ma sun san ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Su da kansu suke bayyana, suke ƙaryata kansu a wurare da dama. So jama'a ya haƙuri, ga wato ainihin taƙaitaccen tsokaci nan na Malam Muhammad Kabir wanda zan sa shi ku saurari irin jawabi da ya yi kamar yadda muka fara sa muku shi a taƙaice insha Allah.
Kirjinta a waje, wallahi kashi 90 fina-finan da ake wallahi ba sa sa hijabi. Ana sa hijabi? Dukkan yarinya sai an sa mata ta yi ɗinki mai kyau an matse ta, sai a zo a yi shooting ɗinta. Ya kalle ka wai matarsu ne, kuma abin da ya fi ɗaga ma hankali, wai har su shiga bargo ɗaya, wai suna bacci an tashi wai matarsa ne. Ni abin da yake damu na mai shine rashin kunya. Ni yanzu ni da mata na ma mu shiga bargo ɗaya, wallahi bari ya ka ɗauke ni ba, bari iya ba, ina jin kunya. To ina kuma matar da ba taka ba? Matar da ba taka ba ku shiga bargo a yi shooting.
Ɗinku a ɗauke ku wai ka tashi a bacci, har ka ga ta tashi, wai ta ɗan tashi a bacci, wai tana lalumawa ba ta ji shi ba, wai ko ya fita. Kai, Allah ya Allah ka kare Kannywood, Allah ka rubuta su ya Allah, Allah ka wargaza Kannywood ya Allah. Duk waɗanda suke ɗaure musu gindi, Allah ka mana maganin su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka raba su da Najeriya. Wallahi Kannywood masifa ne, wallahi suna lalata tarbiyyar mutane. Wallahi kun ga sun buro su lokacin da suke fina-finansu, wallahi yawanci suna yi da karuwai ne. Karuwa ne ta kwana biyu a gidan karuwai, gidan gala, gidan waye su ake yabowa. Amma kun ga waɗannan Kannywood ne yanzu, mafi sharrin su shine mafi yawa 'ya'yan mutane suke ɗaukowa. Yarinya da ɗan ganta yar budurwa, aka ɗan samu alaƙa da ita, a to ki zo mana mu ɗan haska ki, ki zamo star, ki zo a ɗan actress, ki zo kaza kaza, sai a lallaɓa ta. Ai yanzu za ki duniya za ta san ki, yanzu za ki sanu. Sai ta zo shikenan ta gama kwalliyanta, sai a haska ta. Shi yasa wallahi tana farawa kwana ɗaya biyu sai kin gane ta lalace, sai sun lalata, sai sun mata kaca kaca, sai sun ɓata ta gaba ɗaya, sai sun maida ita karuwa, sun maida ita ƴar maɗigo, sun maida ita ƴar luwaɗi, sun maida ita kawariya, sai sun ɓata ta gaba ɗaya, sai su suke ta ma duniya. Shikenan. Allah ya shirye da su, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Amma Kannywood mummunan ƙungiya ce, mummunar kamfani ce, masifa ne ga Najeriya da arewacin Najeriya. Allah madaukakin sarki ya ce, zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Allah zai ba ku labarin duk abin da kuke aikatawa. Ka zura wa mace ido ka ce wai wasa ne, za ka je kai bayani a wajen Allah. Wa kullil mu'minati yaghdudna.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال، غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Jamil, Allah madaukakin sarki a wannan doguwar aya Allah ya ce kullil mu'minati, ka ce wa mu'minai mata. Ashe hukuncin bai tsaya kan iya maza ba, wai ba iya namiji ba ne aka ce kare zura wa mace ido, har da mace ma. A cikin mazan ma akwai kyawawa, akwai wanda idan kika gan shi da ga ya burge ki. Don haka kar shi ma namiji mace ta zura masa ido kallo kuma na sha'awa. Kullil mu'minina, ai su yanzu idan kuka duba in Kannywood da muke magana, ai ba iya matan ba ne suke kallo, ba iya mazan ba ne suke kallo. Ita ma macen da kika ta zura ido tana ta kallon namiji. Wa kullil mu'minati, ce wa mu'minai mata, ya gudna min absarihinna, su ma suna rintsa ganin su, kar su ma su zura ido su ta kallon namiji wanda ba muharramin su ba.
Wa yahfazna furujahunna, sannan su ma su tsara al'auran su, kar su yi zina. Wala yubdina zinatahunna, kar suna bayyana adansu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga ciki. Don haka malamai, mafiya yawan malamai suka ce haramun ne ita ma mace tana kallon namiji. Suka kafa hujja da hadisin da wani sahabi da ake ce masa Abdullahi bin Ummul Maktum ya shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa matansa, "Ihtajaba minhu, ku je ku buya mana, kar ku yi ta kallon sa, makaho ne." Fa qultu ya Rasulullah. Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, ita ne ta.